Na tsoron Allah duk ƙarya ne, munafukai ashe. Ta yaya mawaqif aw amrin min indihi, Allah zai zo da wani al'amari sai ka gane duk munafukai ne, ba tare da musulmi suke ba. Yau ya kake so ka ji yaro, ɗan ƙaramin yaro da an datse hannayen shi, don an datse hannayen shi da bom ɗin America, ko wani kashe mai uwa, ko wani kaza, ya tashi sai ya ga kuma shugabannin Larabawa ga sunan tare da waɗannan mujirman. Sai wani abu America, babu bambancin Isra'il da America, babu bambanci. Duk wanda ke so ya raba su yana yaudarar mai kanshi. Cikin ma in ya zo da ministocin nan a duba duka ma Yahudawa ne ai. In ka ce za ka ɗauki kuɗi biliyan dala 600 ko tiriliyan 1 ka ba wai America, ka ɗauka ne hannu ka damƙa ma ba Yahude. Saboda haka mun zo lokaci, kun ga wannan littafin nan yanzu da ba risala za mu karanta ba, su ne Islam na gaske. Ba wani abu da wani malamin zamani zai rubuta ba, sifatu salati. Wani ne sifatu sala? Wace sallah ka sani balle ka san sifarta? Duka malaman zamani. Za mu shiga wani babi, babun fi ahkamid dima'i wal hudud. Wannan babi zai zo da hukunce-hukuncen jini na mutane da kuma haddi na Allah. Wannan babi mai mahimmanci ƙwarai da gaske. A dai a wannan zamani mutane sun yi sakaci, suna wasa da jini, kuma wanda ya fi tsanani ga musulmai. Jini bai zama wani abu ba, ana zubar da shi ba tare da haƙƙi na Allah ba. Daman ƙarshen zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai harj. Qalu wa mal harj? Qala al qatlu bainakum. Musulmi za su dinga kashe kansu, dinga zubar da jininsu, ya zama jinin musulmi bai da kima. Yau muke ji a labaru shugaban ƙasar Amerika ya ce turawan da ke South Africa wayanda ake kuntata musu, ana ƙwace filayensu, su zo su hijira su koma Amerika. Abin da ya kalma ya ce wai ana musu kisan gilla, genocide. Wai baƙaƙe yana genocide, suna kashe farare a South Africa, saboda ka buɗe musu America su yi hijira. Shugaban America ke faɗa haka. Sai gashi ya tara shugaban Larabawa, sai ya miƙa mishi maƙudan kuɗin da hankali bai ɗauka, wai ya je ya yi istismar investment da su a America. Maƙudan kuɗi suke bashi. A lokacin da yake taimaka wa Isra'il tana kisan gilla na gaske, wanda South Africa tuntuni ta ce kisan gilla ne, ta kai kotun duniya, kuma kotun duniya ta ce eh, abin da aka kawo na hujja ya isa a ce Netanyahu mujrim ne, a neme shi a kawo shi gaban adala, a kawo shi gaban kotu. Amma a ƙasashen Larabawa sun taru suna marhaban da shi, suna ɗari-ɗari. Akwai wani abu da suka haɗa duka, in kun duba monarchy, mulukiya, domin kowa kujerar shi ke ƙoƙarin Kowa kujerar shi don bai so a tasan mai da rigima cikin ƙasar shi don kujerar shi.
Kariya ne.
To ko yanda ba mulkiya ba, irin na su Egypt na soja da wasu na duka haka suke, matsorata ne duka. Yasa da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab al yawma futiha min radi yajri majra hakaza. Wailul lil arab ya ce, bai ce wailul lil muslimin ba. Domin turawan da kuke gani su ne Yajuju wa Majuju. Babu shakka ba'da tahqiq na ilimi, tahqiqin ilimi, turawa ne Yajuju wa Majuju, a fito koro gura faɗa. Al-Idrisi, babban malamin Islam wanda ya fara yin harita na duniya, ya sa Siberia shine ce mawɗin Yajuju wa Majuju. Musulmai malaman mu sun san mawɗin garin Yajuju wa Majuju shine Siberia.
Duk wani bature da ka gani a duniya, asalin shi daga Siberia yake. Daga nan ne wani suka yi gabas, wani suka yi yamma. Sukan zama Turawa kashi biyu, Turawa mai yamma da Turawa mai gabas, suna Yajuju wa Majuju. Kuma wa hum min kulli hadabin yansilun, shine alamar su. Ba wani tsibirin duniya inda ɗan adam bai iya tunanin ma ya je cikin duhun teku ko matsi nisan shi, mutanen Allah ba su zuciya sai da suka haushi wannan turawan da kake gani. Bayan haka kuma in sun gama da mutanen duniya, za su ga jefa mashi sama. To ba jefa mashi sama ba, a jikinsu da kansu suke shiga sama, sararin sama. To wa yake jira wani ya biyu ba da su ba? To amma annabi ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Domin balarabe ya rena kowa banda bature. In dai bature ne, makarkata yake yi. A French. Mutanen nan da ɗan ɗaliban shekara 20 suka yi hankuri wa sabaru, suka yaƙe su, suka tattaka kayansu, suka mai. Wai shine balarabe yana riƙe da Makka da Madina kuma yana tsoro. Hamas, ɗan tsibin mutane, Isra'il ba makamin da bata da shi, Amerika bata bata. Inda tsoro hujja ne, to ba mai hujja kamar Hamas su ce mun yi saranda, duk inda za ku kai mu kai mu, domin min ƙilla ba mu kai, ba mu da kuɗin ku, ba mu da yawan ku, ba mu da hulafa masu taimakon mu, musulmi sun ƙyale mu, sai su yi mai, sai su yi saranda. Ko sun yi? In Hamas ba ta yi saranda ba, kai da duk abin da Allah ya baka, me za ka yi saranda? Ba wani abu ba ne, munafunci ne. Munafuncin nan ya kama duniya gaba ɗaya. Ina malaman nan sunna sunna, ina magana wilayatul amr, na suke duka? Munafukai ne. Kun daɗe kuna sauraron munafukai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi in kana da'if akhwaf, abin da yake tsoro shine munafiki ya qara'u alquran wa la yukhti'u fihi alifan wala wawa. Yana karatun Qur'ani, alif da wawa bai kuskure. Annabi ya ce na fi tsoron wannan munafikin. To kullum Allah na zuwa da mawaqif, abubuwa zai zo da su dan ya bambanta maka mutumin gaskiya mai imani da munafiki. Allah ba zai taɓa barin munafiki Allah bai bayyana maka ba. Mawaqif Allah ke zuwa. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una.
Akwai abin da ba ma da jimawa ba yanzu sai ga Allah ya bayyana shi. Jiya nake gani shugaban wani kamfanin jarida Sahara Reporters yana cewa ai ba komawar Nasiru El-Rufa'i SDP ya kamata ya damu mutane ba ma. Kamata ya yi hukumar kama masu manyan laifuffuka ta duniya ta kama shi da shi da Buhari da Buratai akan laifin kisan kiyashin da suka yi a Zaria. Kuma gaskiya ne, ka kashe mutane fiye da 3,000 ba gaira ba dalili, ya kamata a kama ka a bincike kamar. An yi azzaluman shugabanni irin Buharin a baya, an yi irin su Mobutu Sese Seko, an yi irin su Samuel Doe, ba musu ko duka manta su. An yi su. Mutane ba su daina bata ma kansu lokaci. Wai yau a ce APC, wai Nasiru ne ke faɗa, wai APC ita ce jam'iyyar da ta hana PDP da NNPP da Labour Party zama lafiya. Wai Nasiru ne ke faɗin haka. A 2014 dan Allah suwa suka ringa ɓata PDP? In bom ya tashi ɗaya su ce mutum 100 sun rasu, sun san ba wanda ya rasu. Duk ƙarya da gaskiya ba abin da ba su yi mutane ba, suka ɓata gwamnatin ƙasa da aka sace 'yan matan Chibok, har Obama sai da suka sa taɓa ya ɗaga abin nan board cewa gashi "Bring back our girls." 'Yan mata nawa aka sace? Ko jiya akwai wasu da aka sace daga Tsafe. Na ji hira da ɗaya daga cikin 'yan matan da aka yi a wannan makarantar na lafiya na Tsafe. An zo har makarantar an ɗauke su. Ƙauyuka nawa aka Katsina har yanzu ana satan mutane. Ba fa a cewa komi saboda ba a son gaskiya. To duk ma mai hankali ya kamata ya san wallahi ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, in dai ya zalunci wallahi sai ya ga sakamako. Wallahi wannan zaluncin da Nasiru yi, ko ICC ta kama shi yanzu, ko ICC ta kama shi gobe, ko ICC ta kama shi jibi, sai Allah ya kama shi. Sai Allah ya zartar mai da wannan abin da ya yi. Wai Nasiru ne masu kare haƙƙin talaka.
Ni ai wannan abin da nake ina yi ne dan talaka, an tauye haƙƙin talaka. Ai zaɓen ma da aka yi a 2023 wanda su suka dage sai Tinubu ya zo, ya fi zama zaɓe na rashin gaskiya fiye da zaɓen da aka yi a 2014. Da 2014 da aka yi firamare, Kwankwaso ya zo na biyu. Ba wanda zai yadda maka cewa Kwankwaso zai iya kada Atiku. Ko ba ka bane alaku? Amma shi kada Atiku, Buhari ya na ɗaya, Kwankwaso ya na biyu, Atiku ya na uku. Akalla ko da murɗa-murɗa aka yi da manuba an yi dai. Amma a 2023 fa tsayawa suka kai da fata cewa sai Tinubu. Nasiru ya yi sanadiyan zuwan Buhari, Nasiru ya yi sanadiyan Tinubu. Ya zo ya ce mana yana son talaka? Sanda aka yi magana janye tallafin mai, me yasa bai magana a lokacin ba? Dan yana tsammanin za a bashi minista. Da an bashi minista ko chief of staff, da duk bai zo yana wannan surutun ba. Kuma ni a gaya min wani ɗan kasuwa mu tashi ya ce.
Wato jama'a, ku sa ƙasar Burkina Faso a cikin addu'a. Daren yau da tun jiya da dare zuwa yanzu nan ana ta fafata wuta a wani babban gari da yake bakin bodar Mali da Burkina Faso mai suna Lorin, inda aka gano 'yan Alƙa'ida da ɗaruruwa ko kuma ce da dubunnai wanda suka zo suka tarfafi wannan garin ake ta fafatawa. Ana kiyasin cewa an rasa farar hula da dama a ciki har da sojojin Burkina sama da 200 da kuma ƙoƙarin kutsawa su shiga babban birnin ko kuma wasu garuruwa. Amma dai a yanzu gwamnatin Traore da kuma sojoji da kuma haɗin gwiwa suna nan suna ta ba ta kashi na ƙoƙarin yadda za su karkaɗar da wa'annan 'yan ta'addan wanda suka fito yanda kuka san fitowar tururuwa da niyyar ƙwatar mulkin nan ko da ƙarfi ko da yane. Ya kamata mu sa Burkina, mu sa shugaban ƙasar ne Ibrahim Traore a cikin addu'a, saboda shi kaɗai ne mutumin da yake so ya tona wa turawan nan irin yadda suka ɗauki tsawon shekara da shekaru suna zaluntar mu, suna zaluntar al'ummar Afirka, kuma suna jawo mana masifu ta ko ta ina. Sun tabbatar da cewa idan ya kai gaci, to fa duk wani wanda yake Afirka hankalinsa zai gane kuma zai gano cewa ba shi da wasu makiya in ba turawan nan ba. Kuma sannan duk wasu shugabanni da suke bin bayan su, to ko za a kawo ƙarshen su ne ta dalilin wannan shugaban ƙasar, saboda shi ba wai Burkinan Faso ce a ransa ba, Afirkan ce a ransa. Shi yasa turawan nan da sauran munafukai suke so su da sauran azzalumai suke so su kawo ƙarshen sa ko yana so ko baya so. Duk da an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, wayanda suka tsaya masa ba su kai makiyansa yawa ba. Saboda haka suna da ƙarfi ne na fitar hankali, za su iya zuwa ma su je su ƙirƙiro 'yan ta'addan, su ɗauko su a jirage, su zo su sauke su a wasu guri, su shigo domin su ga ƙarshen sa. Saboda yanzu Ibrahim Traore yana fuskantar juyin mulki kuma yana fuskantar hatsari ta ko ta ina, musamman yanda ya sako ƙasarsa a gaba, ya sako al'ummar ƙasarsa a gaba, ya sako kishin ƙasarsa a gaba da kishin Afirka da kuma ƙoƙarin tona wa'annan turawan asiri. To da Allah sa sa a cikin addu'a, yana cikin hatsari sosai. Musamman so ake yi masa irin na Gaddafi, saboda shi kaɗai ne a yanzu Gaddafin Afirka. To babu yanda za a yi a zuga wasu ƙasashe su kawo masa hari saboda son da 'yan ƙasar da suke yi masa. Shi yasa ake so ko da sojojin wasu ƙasashen ne a sako da su da sunan 'yan ta'adda domin su zo su ga ƙarshen sa. Amma dai cikin ikon Allah a yanzu haka ana ta fafatawa, kuma ya kamata mu sa shi addu'a Allah ya tsare zakin Afirka, wanda Afirka ce a ransa, ƙasarsa ce a ransa, wanda arzikinsa na ƙasarsa ne, na al'ummar ƙasarsa ne, wanda yake ta ƙoƙarin ya tona wa al'ummar munafukan azzaluman shugabanni da kuma azzaluman Afirka, wayanda suka hana Afirka ci gaba, suka hana kuma ɗan Afirka ya ji daɗin Afirka. Shi yasa suke so ko da banza ko da yane sun kawo ƙarshen shi domin su gina, domin su sa wasu su gina yankin su. Saboda rashin Burkina Faso ko kuma rashin juya musu mulki da za a yi, to fa su ne za su koma mu, mu kuma mu koma su. Idan Allah ya sa wannan bawan Allah ya cimma gacin shi har aka gane, duk da ana ganewa, ya samu abokanan tayi, aka samu shekara 2, 3 nan gaba aka fara juyawa annan munafukan turawan da suka kawo mana kirkirorin ta'addancin nan, aka gano su, aka fara musu yajin aiki, to fa jin daɗin da Turai suke yi a yanzu, wallahi mu ne za mu dawo jin daɗin sa. Wahalar da muke sa mu 'yan Afirka, to su ne za su koma. Shi yasa duk yanda za su yi, za su yi ne yaƙi ne bil haƙƙi a kansa, saboda ƙoƙarin su ceto kansu, su ceto ƙasarsu, kuma su tungufe duk wanda yake so ya kawo kishin ƙasarsa. Ku sa su addu'a da Allah. Alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Yemen suna nan suna aika kayan aiki a yanzu yanzu nan cikin daren nan, kuma kayan aikin nan yana isa inda ake so ya shiga. A yanzu haka akwai garuruwa da dama wanda kayan aikin mu yake mugun mugun sauka A ƙasar mamaya, musamman a babban birnin su, yana nan yana ta ƙoƙarin sauka ba ƙaƙƙautawa. Yamananmu sun fito da wani sabon missile wanda suka ce da su za su ci gaba da amfani, wanda babu wani abin da yake tare shi illa iyaka, kuma ga tafiyar gaggawa, ba irin wancan da suka fara amfani da shi ba. Daman sun ce za su canja kayan aiki. To a yanzu dai a cikin daren nan dakarunmu, dakarun musulunci ne suna nan suna ta aika kayan aiki, kuma har ya fara shiga already yana banna, kuma ba su tsaya ba, suna nan suna ci gaba da aikawa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ba dakarun namu nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai a fita kansu. Kayan aiki da yana nan yana sauka, kuma yana shiga inda ake so shiga, kuma komai yana tafiya normal. Kun san yanzu daga su sai su ne kawai. Idan sun yi sun ga dama su kawo hari ko kuma sun ga dama su kare, babu waccan munafukar ƙasar, duk da dai da muna tunanin cewa za ta dawo kwanan nan, amma a ci gaba da
Mutum ya rinka cusa ɗan uwansa a cikin wuta. Mutum ya rinka zagin wannan musulmi ɗan uwansa, wannan ɗan wuta ne, wannan yayi kaza, wannan kaza, wannan kaza. Yanzu wutar naka ne, kai kai wuta, kai ka tabbatar da cewa kai zaka shiga aljanna, me hujjanka? Jiya ko shekaran jiya ne na gwani, shekaran jiya gwani ya turo min wani bidiyo. To kalmomin da wannan bawan Allah, kuma sanannen mutum ne a Najeriya, babban malami ne, kalmomin da ya amfani da shi, ban san san da hawaye rinka zubo min ba. Wallahi ina muku magana cikin wannan masallaci, ban san san da hawaye ya rinka zubo min ba. To ba zan iya faɗan abin da ya faɗa ba kuma dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bara in dan gyara maganar yayi kyau, bana son na faɗa abin da ya faɗa, the actual abin da ya faɗa, bana son, don harshe na ba zai iya faɗan wannan ba. In ji shi wai da maman manzon Allah da babansa suna cikin wuta, kuma haka ne. Kuma wannan fa na gyara ne fa, na yi mar gyara, na yi mar kwaskwarima, na yi mar garan bawul, na canza mai bakin mai. Wannan a yanda ya faɗa kalman ba daɗi, to wannan kalma sa hawaye rinka zubo min. Kaddara manzon Allah iyaye su shiga wuta, for argument's sake, let's agree sun shiga wuta, eh mun ji. Kai iyayenka ina za su shiga? Aljanna. Kuma har kana jin daɗin faɗan irin wannan kalmomi, kana jin daɗi. To bai amfanin wannan kalma? Ai kana abun nan ɗin, wato kafirai, kana ba su missile, you giving them, you arming them to fight you. Saboda ya ce Annabi Isa ya mutu masa, saboda tsabar soyayya Annabi Isa da kansa mutuwa yayi saboda su a faɗansa. To amma kai gashi nan wanda kake son abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, an ce iyaye ba sa shiga wuta, an ce kaza da kaza, kuma Allah ce san ba zai sa mutum abin nan kowa cikin wuta ba face an sauko musu da ba annabi. Wannan alkawarin Allah ne. So dan Allah a daina irin wannan abin nan karatu. United States suna yawan faɗa mana, ai mun ji wani malamin ku ya ce kaza cikin turanci. We heard Mr. Muhammad Awo, what are you doing, man, doing this so-called da'wah? We heard your imams, your scholars in Nigeria, a lot of them saying that the mother of your prophet is in hell. He's going to burn in hell. And his father will burn in hell. What do you have to say? Thank you. Answer the question. Yanzu Allah ba an ƙara min nauyi ba ne? Maimakon na yi wa'azi na present din Islam su fahimci, yanzu me amfanin wannan? Don Allah, don Annabi, wani abu da a samu a ciki. Wani irin kira ne wannan? What are we gonna get out of this? What is the benefit? To shikenan, yanzu mun je tashin kiyama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ce, ya Rasulullah, wannan bawan Allah a duniya ya ce iyayenka sun shiga wuta, ga yanan tsaye. Da wani irin fuska za ka kalli manzon Allah? Haka za ka yi? Me yasa za a irin wannan kalma? Bai dace ba gaskiya, a daina, saboda mu ana ƙara mana nauyi a ɓangaren da'awan mu a can. Bature fashi da hankali yake komai, tunda addinin mu ga wannan ai rauni ne cikin addini. Dan Allah a daina irin wannan, kuna samun matsala. Kuma wannan sako ne daga center ɗin mu, suka ce dan Allah.
To alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar Amerikan wato Donald Trump ya kawo ziyara gun manya-manyan yaransa wa'inda yake ji da su, wa'inda duk inda ya samu matsi na tattalin arziki, inda aka je aka bubbuge jiragensa, aka kashe masa sojojinsa, to ba ku yi tunanin cewa ba fa shi ya yi asara ba. Ba fa shi ya yi asara ba. Zai zo gun yaransa wanda ya gina su kuma ya riƙe su, sannan su za su biya su wannan kuɗin. To cikin ikon Allah dai ya zo ya yi ziyara a wannan ƙasashen guda biyu, ya zo Saudiya, kun ga yadda aka tarbe shi, har aka kai shi gurare masu kyau, sahara da waye da waye, har aka ɗauki kofin shayi, kun gane ai, amma saboda zunzurutun rashin yadda haka ya ajiye shayin bai sha ba.
Ya wayance duk duniya an ga wannan abu. A lokacin da 'yan uwanmu suke cikin masifa, a lokacin da ake ta ƙoƙarin a ga an haɗa kai musulmi da musulmi, a wannan lokacin wasu ƙasashen suka zaɓi su haɗa kai da kafirai akan musulmai. Ba ma wannan ne ya kani ba. Donald Trump ya kawo ziyara a wannan ƙasashen, ya kuma shiga Dubai. Jama'a, wai kun san kuɗin da aka haɗa mai? Kuɗin da suka haɗa mai na wai wanda za a yi dangantaka ta siyasa, ta yarjejeniyar a tsaro da kuma kasuwanci, wallahi in kun ji kuɗin sai kun yi mamaki. A iya wannan ƙasashen guda biyu, bai je Dubai ba, zai shiga Dubai ina ganin gobe ko jibi, sun haɗa mai tiriliyan 1 da dala biliyan 800. Iya wannan ƙasashen kaɗai. Tiriliyan 1 da dala biliyan 800 suka haɗa masa. Kuma wallahi ba wata yarjejeniya da za su yi da shi, kawai dai an fito duniya an faɗa musu ne. A'a, wa'annan jiragen da aka bibbige a bakin ruwa da kuma yanda za a yi a ƙara shiryawa dakarunmu na bakin ruwa wani makirci a sake yaƙar su, to shine aka basa. Kuma da yanda ya so yake kuraran su da cewa suna da ƙarfi, suna da kaza, suna da kaza, zai taimaka. Kun san yanzu sun zama saniyar tatsa, sun zama saniyar tatsa. Saboda me? Mutum ne ki dogara ga Allah, ya ce ya dogara da wani, to daga wannan mutumin ya ji matsi, zai zo same ka ne ya ce kai wa'annan mutanen fa sun yi kaza, sun yi kaza, to ƙara tura musu kuɗi za a yi. Duk da mun riga mun gaya muku cewa rushewar ƙasar Yahudu da kuma rushewar American tamkar rushewar wa'annan ƙasashen ne. Shi yasa duk wani abin da zamu gani, to kar mu yi mamaki, kar mu yi mamaki, kuma kar mu yi mamaki, kuma kar mu ce za mu yi abin zai ba mu mamaki sosai, kar mu yi wannan. Saboda kowa yana kare muradin mulkinsa ne, kuma yana kare muradin ƙasarsa ne. Dole dole ne fa yanda wa'ancan, yanda ƙasar Yahudu za ta tsaya ta kare kanta ta kashe na kashewa, yanda American za ta tsaya ta kare kanta ta kashe na kashewa don kar ta kai ƙasa, to su ma fa wa'annan dole ne su haɗu su kare kansu domin kar mulkin su ya samu matsala, saboda su ɗin da su ɗin duk tafiyar su ɗaya ne. Saboda haka jama'a, ku daina mamakin komai. Yanzu wannan kuɗaɗen da aka zo aka haɗa Donald Trump ba don komai bane, saboda dakarunmu na bakin ruwa ne. Yanzu za ku ga an ƙara fito da wata sabuwar yaudara. Shi yasa ya ce zai yi sulhu. Wai ba fa sulhu zai yi da su bane, ya yi sulhun ne don a bashi wannan kuɗaɗen. Ya yi sulhun da su ne don a bashi wannan kuɗaɗen. Wallahi ba don komai bane, saboda idan ba cewa ya yi sulhun da su ba, to ba za a ɗauki wannan kuɗaɗen a basa ba. Saboda sulhun da ya fara fitowa da su shi zai nuna wa'annan cewa to ya kamata mu ƙara masa kuɗi ya yi mana yaƙin, kuma mu ma mu shiga, saboda su dai ba za su iya ba. Kuma duniya ta san cewa ba za su iya ba idan babu wannan Allahn tasu. In har babu wannan Allahn tasu, to ba za su iya ba. To yanzu dai gashi nan ya zo ya karɓi 'yan dalolinsa, zai ɗan musu aiki yanzu na 'yan kwanaki, wata ɗaya ne, a'a zuwa sati 2 ne, a je a yi ta fafan fafafafa a ɗan daɗe, kuma daga baya ya ƙara dawowa ya ƙara tatsar abin da ya tatsa. Saboda haka ya kamata mutane su gane kuma su san yadda duniya take fita. Saboda haka duk mai tunanin cewa wai yaƙi ake yi kaza kaza kaza, a su fa wa'annan already ga ɓangaren da suka ɗauka, su kuma wa'ancan already ga ɓangaren da suka ɗauka. Saboda haka ba wai addinin bane ko musuluncin ko kuma al'ummarsu da yarensu da ake kashewa ko kuma ƙasashen shi. Wannan kuɗin kaɗai zai gina Gaza, wallahi zai gina kai, zai gina ƙasashen nan guda biyar, har Isra'il ɗin zai gina su. Wannan kuɗin kaɗai da aka bashi zai gina Palestine ɗin da sauran garuruwan ɗin gabaki ɗaya, gini na zamani na fitar hankali. A lokacin da a yanzu ga su nan yunwa tana ƙoƙarin kashe su, amma ko kula da su ba a yi, abinci ba a kai musu, ƙasashen ma sun sa bododi sun rufe, kuma 'yan uwansu ne, danginsu ne, yaransu ne. To ya kamata mutane su kiyaye kuma su kula, su san inda za su kama kuma su san waɗanda za su yi wa yaƙi. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai duk ƙarfinsu a haɗa da su a gama. Jama'a, da Allah ku tsaya ku dubi wannan bidiyon da zan sa muku. Wasu bayin Allah ne wanda sama da shekara 15 suna gudun hijira a Maiduguri da sauran garuruwa. To a cikin daidai lokacin da 'yan Boko Haram suka dawo da zafinsu, wanda Maidugurin ma bata tsira ba. Maidugurin ma bata tsira ba. Maidugurin kanta, banda sauran local government ɗin Maidugurin, ita kansu yanzu suna cikin masifa, cikin tashin hankali. Wai a wannan lokacin aka ibi wa'annan dubun dubatan jama'a aka fara mai da su garuruwansu. Kuma wallahi babu soja 100 da yake gadin wa'annan mutanen. Soja 100 babu. Babu soja kwata-kwata. Wai kun san su waye suke gadin wa'annan mutanen? Wai 'yan gora ne aka ba bindiga. 'Yan gora ne aka ba bindiga. 'Yan gora. Bindiga ma ta harbin shanu. Wai ita ce aka ba su suke gadin wannan bayan Allah. Kuma babu gini, Ba kayan abinci. Wallahi haka aka je aka watsar da su a filin Allah, kuma sama da mutum 3,000 ko 4,000, kuma har yanzu zuwa ake ana bi ana maidawa. Dan girman Allah, shugabannin Maiduguri, kai musamman gwamna Zulum, anya kuna son talakawan ku kuwa? Yanzu sai abu ya zo ya faru, a zuwa dinga cewa yan Boko Haram sun shiga gari kaza, sun kashe mutum 100 kaza, dubu kaza, ku dinga cewa Allah ne? Ni wallahi na fi ganin mamakin ma su jama'ar Abadan din. Wallahi na fi ganin mamakin ku. Eh, ya za ya ɗauko ku a maido da ku Abadan wa shekara 15 babu gari, shekara 15, a ce kuma wai har murna kuke, kuna ganin cewa kaman gata ne. Bayan idan ka tsaya ka dubi Abadan local government da Malam Fatori, duk local government ɗin Maiduguri babu wanda suke cikin jeji, suke cikin masifa, suke cikin gaba jeji baya jeji, wanda kwalta ma babu a area su, sai kai tafiyar kilomita sama da 200 ko 300 ba tare da kwalta ba. A ƙasa filin Allah cikin sahara, a hakan wai ku yadda wai a mayar da ku bayan kudancinku jeji ne, gabar ɗinku jeji ne, yamman ku jeji ne, sai ka zo arewacinku shine kuke kusa da Nijar. Yanzu duk irin iban shekara da shekaru da kai a Nijar duk bai ishe ku yi hankali ba, sai yanzu ne za a dawo da ku cikin wai Malam Fatori Abadan lokacin gami a zuwa tara ku a lokacin da mai giwa bare cikin Maiduguri bata tsira ba. Sauran a lokacin gamen muna gani yanzu yadda yan Boko Haram ma ba sa ma kula civilian, sojojin suke zuwa su balle, su kashe na kashewa, su yanka na yankawa, su ibi mukamai, su shigo cikin Maidugurin su ebi makamai. Amma haka za a zo a yaudare ku, a ajiye ku a cikin dajin Allah ba tare da wanda suka tare ku ba, ba gidaje aka yi muku ba, ba ƙwararren abinci aka baku ba, ba ƙwararren tsaro aka baku ba. To duk lokacin government ɗin Maiduguri za a tsare ko ina, wallahi ba a sa tsare Malam Fatori da Abadan ba. Saboda mu ne 'yan gurin, haifafan gurin, mu muka san yanayin jejin. Wallahi in za a tattaro sojojin Maiduguri ga baki ɗaya na lokacin government ɗin Maiduguri da na cikin Maiduguri a ce za a tara su a Malam Fatori, wallahi ba su isa su yi gadin, ba sai su yi gadin Malam Fatori ko Abadan ba. Amma saboda zunzurutun rashin hankali, kwakwalwar mutanen mu sun toshe. Allah ya zo haɗa ku da munafukan 'yan siyasa azzalumai, ciyamomin ku da rep rep ɗinku da 'yan majalisan ku, munafukai azzalumai sun zo kawai daga sun zo sun tsara ku, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ɗauki wata naira 50,000 50,000 sun baku. Allah tsine wa'annan shugabannin naku albarka. Su zo su kwashe ku su maida ku, sai an zo an kashe mutum. Boko Haram sun zo sun yanka na yankawa, sun saci na sata, a zo a dinga cewa 'yan Boko Haram sun kai atar, sun kashe kaza, sun kashe, ko faɗa ma ba za a yi ba. Wannan shine na wajen karo na uku ana maida su, ana koran mutanen nan. Sai yanzu da Maiduguri take neman rikicewa, an haɗa baki da munafukan azzaluman shugabanni wanda ba su san komai ba sai san jinin talaka, a zo a yanzu ne za a maida ku. To wallahi ina kira ga 'yan Malam Fatori, ga 'yan Abada, duk wanda ya bari ya koma Malam Fatori ko ya koma Malam Fatori ya zauna, yanzu aka je aka kashe shi, wallahi ya mutu dan wuta. Wallahi ya mutu dan wuta. Wallahi azim yana tafiya lahira wallahi wuta za a sashi. Saboda shi kanshi ya san abin da ya je yi, ya san ba kyakkyawan tsaro ne da jejin nan ba, ya san ba tsaro aka bashi ba, ya san cewa gabar da yamma ɗin shi da kuɗin shi duka yan Boko Haram ne. Sai an je an kama ka an kashe ka, a zuwa ana cewa Allah tsaye, Allah ji kanka, wallahi wuta zaka tafi, kai da kanka ka kai kanka aka je aka kashe ka. Wallahi in za ku koma, ku koma Bosso, ku je ku tara a Bosso, Nijar ce ku zauna. Idan za ku koma Tumur, ku je ku taru a Tumur ku zauna, ku je ku zauna. Idan za ku koma Kincandi, ku je ku taru a Kincandi, Nijar ce ku je ku zauna. In za ku koma garin Wanzan, ku je ku taru a garin Wanzan, Nijar ce ku je ku zauna. In za ku koma Difa, ku je ku taru a Difa, Nijar ce ku je ku zauna. In za ku koma Lelewa, Kaulawa kai, in za ku koma Kaulawa, Nijar ce ku je ku taru a Kaulawa ku je ku zauna. In za ku koma Gegime, ku je ku koma Gegiman ku je ku zauna. Wallahi sun fi muku alkhairi akan ku zo ku zauna a dokan jejin nan. Ko banza za ku tsira da rayuwarku, za ku tsira da lafiyarku. Ko banza wallahi duk wannan shinkafar da aka zo aka raba muku yan buɗe da 50,000 50,000 da ake zuwa ana ebo mutane ana musu rumfar buji kura, ana musu rumfar buji kura, rumfar itace, ba kwakwaran abinci ba, kwakwaran magani ba, kwakwaran matakan tsaro ba, an zo zafin rana ma ya ishe ku. Wallahi duk wanda aka kawo a tek, wallahi yayi sake ya mutu, wallahi in ya je lahira sai ya shiga wuta. Dan wa'annan rep din naku da yan majalisar naku da wannan gwamnonin naku, wallahi ko ziyara ba su zo muku ba. Ko ziyara wallahi ba za su baro Abuja su zo Maiduguri ma su yi ziyara. Wallahi ba su baro muku ba. Wanda suke Maiduguri kuma wallahi ba su zo, ba su shigo Malam Fatori ba. Shekaran ku nawa kuna gudun hijira a Damasa? Wani abin ya taɓa samun kun ga sun taso daga Abuja sun zo, eh dai su turo, ko kuma sun taɓa zuwa Difa wajen ku, ko kuma sun taɓa zuwa garin Wanzan ko kuma Maini wajen ku.
Amma in ba tsaban daƙiƙanci da jahilci na mutanenmu ba, Maiduguri tana neman tarwatsewa, tana neman rikicewa. Allah ya haɗa mu da azzaluman shugabanni na arewa ta ko ta ina sai kashe mu ake, ba abin da za su yi, ba abin da za su iya. Su zo su sa ku a gaba kawai, daga an zo an muku dogon turanci kawai a yabe ku da mata da yara da ƙanana duk aje a zuba a dokan jeji. Sai an zo mai afkuwa ta afku, an je an kashe mutane, an buɗe mutane, a zo ana ɓare mutane baki ana kuka. Kai yanzu kai ɗan Maiduguri har za a nuna maka lafiyarka, har za a nuna maka me za ka yi? Ba kwara kai ta malejinka a Nijar ba? Wai har wasu ne ake zuwa ana ɗaukar lomomi. Wa'annan ciyamomin naku azzalumai na Abadam local government ne kuke tunanin za su kare muku lafiya? In banda satar dukiyarku da amfani da lafiyarku, sai lokacin zaɓe yayi su je su turo muku dogayen motoci suna kai ku Maiduguri, suna ba ku 5,000 5,000 saboda ku sake zaɓen su. Kun zaɓa ba su muku adalci ba, kun ƙara zaɓa ba su muku adalci ba, kun ƙara zaɓa. Sai lokaci ya su turo muku dogayen motoci Nijar ku yi ta hawa, suna raba muku 5,000 5,000. Idan kun je kun dangwala mu sun ƙara zarcewa su ƙara dawo da ku. Haba 'yan mala fiteri, haba 'yan Abadam local government, me kuke tunani ne? Me kuke tunani ne? Ku da Allah ya muku gata, da kuka tashi gudun hijiran ku ba a cikin Najeriya kuka shiga ba, ba Kano ba, ba Sokoto ba, Zamfara ba, Kebbi ba. Allah ya muku gata ya ajiye ku a Nijar, har aje a dinga roƙon ku ana dada ku inda za a sake kashe ku. Ya kamata ku yi hankali da tunanin ku wallahi. Wai na ji ina maganan wasu na maganan cewa wai kai addu'a alkhairi. Na rantse da girman Allah, wallahi la'azin kai kanka a yanzu aje a ce aje ka a wannan dokan dajin, bayan da zaka ce kai addu'a alkhairi Allah ya kare ka. Saboda kai kanka ka san yammanka da kudinka da kudinka da gabashinka, ka san duk cikin masifa kake. Wallahi in san sojojin Maiduguri duka aka ebo su kare wannan gurin ba. Barantana yanzu yan Boko Haram da kuka sani ba irin na da ba ne. Kafin su zo sai sun gama tsalle, sai sun gama tace duk inda kuke. Amfani suke da drone wanda aka kirkira a ƙasar Isra'il, wanda aka kirkira a Ukraine, da su suke amfani. An haɗa baki da shugabanninku suke kashe ku. Sai sun gama ganin kominku wallahi, sannan su zo su muku kamun fara. Don wallahi ba su kai ba ma su ɓata bakin bindigansu, wallahi yankan rago za su zo su muku in ba ku yi hankali ba. Wallahi ya kamata ku kiyaye lafiyarku, ku daina sa kanku inda za ku je ku mutu. Duk inda kuka san cewa babu zaman lafiya kuma wannan gurin riski ne a gare ku, na rantse da girman Allah ku yi amfani da kwakwalku, gwara ku tsaya a Nijar ɗinku. Su kuma wa'annan munafukan yan majalisar naku da reb ɗin naku da wa'annan ciyamomin naku, wallahi sai Allah ya kona ku. Ba ku da amfanin komai. Shekara da shekaru kun sa mutane a cikin dabbobi, kun maida su dabbobi da ƙiƙai, ba abin da suka sani sai dai ku dinga juya musu tunani da 5,000 6,000. Allah ya tsine muku albarka. Shi goyayen asa.
Tafiya ka zo kasan Turai ko ka zo Libya ko dai ka yi tafiya dai. Kaka nemi ka san komi tukunnan ka yi tafiya o. In dai ka san komi tukunnan ka ce za ka yi tafiya, brother, baya ka yi tafiya. Domin ka je nan ka seek advice, ka je nan ga ka tambayi wanga ya nan ga yake, an gama wani magana, magana dai mi, dai karya ma zuciya, dai mi.
Wato jama'a, kun ga wannan bawan Allah? Wannan bawan Allah sama da kusan mutum biyar suka turo min bidiyoyinsa akan ya cuce su, ya karɓi kuɗin su zai kai su Turai. Wato shi dai ina tunanin ko a Turai yake, amma yana cewa duk mai son ya zo Turai waɗanda suke Libya zai haɗa su da wasu mutane a ɗauki kuɗi a bashi. Sai an je an ɗaura ku a kan ruwa, tafiyar kilomita 2 ba za ku yi a saman ruwa ba da ku ga ma'aikata sun zagaye ku. Suna zagaye kuma za su gaya muku su ce ku ne fasinjan su wane, sannan su je su sa ku a sijin. Wasu har yanzu waɗanda aka kama suna nan a ɗaure, wasu kuma an samu an yi belin su. To shine muke so mu sanar muku da cewa duk waɗanda suke bibiyan wannan gayan akan ya haɗa su da wasu a kasu ƙasar Turai, to wallahi za a karɓi kuɗin ku ne a cuce ku, a kama ku kuma a je a rufe ku, nan ma sai kun ƙara biyan kuɗi. Saboda sun maida abin sana'a, su karɓi kuɗin ku kuma su da suka cuna a can kuma ma'aikata su ba su kuɗi. Kusan haka ake yanzu, musamman yanzu da Libya ta shiga wannan tashin hankalin, za a samu sararin fita hanyoyi ta ko ta ina ta tafiya Turai. To da Allah a shawara, kar ku bi iri irin wannan. Ku san wa'inda za ku ba kuɗin ku wanda za su fitar da ku Turai. Ku san wa'inda za ku ba. Ku san wa'inda za ku ba, saboda irin wa'annan za su karɓi kuɗin ku ne, su haɗa ku da mutane su karɓi kuɗin ku, sai kun je kun hau ruwa tafiyar kilomita 3 ba za ku yi a saman ruwa ba dai ku ga ma'aikatan Libya sun tare ku, sun je sun kama ku kuma sun je sun yi garkuwa da ku. Nan sun cuce ku kuɗi, kuma can ma idan an ba su kuɗi, kuɗin fansa, nan ma sun cuce ku. Yanzu haka akwai abokina wanda yanzu haka sai da ya kusan wata 2 a ɗaure dalilin wannan gayan. Bayan ya nemi kuɗinsa kusan shekararsa 2 yana neman kuɗi sannan ya samu ya tara a Libya, yana ƙoƙarin su wuce, kai sun kai su biyar ma suna ƙoƙarin su wuce, suka je suka bi hanyar wannan bawan Allah ya je ya cuce su.
Ya karɓi kuɗin su kuma ya tura musu ma'aikata, aka je aka kama su. Kuma nan ma sai da 'yan uwansu na Libyan suka nemi kuɗi. Akwai wanda ma sai da ya sai da gidan shi a Najeriya, akwai wanda sai da ya sai da filinsa, akwai wanda sai da 'yan uwansa suka yi kara kara sannan suka biya masa kuɗin fansa aka fito da shi. Nan sun karɓi nasu kuma can ma sun raba. Da Allah a kiyaye duk masu ƙoƙarin tafiya Turai ɗin nan, saboda irin wa'annan mayaudara ne, za su karɓi kuɗin ku kuma za su tura muku ma'aikata a kama ku. Saboda na ga alamun na mutane sama da kusan guda 10 sun magana a kansa, wasu sun turo mana bayanansa, wasu kuma sun turo yanda ya cuce su kuɗi, wasu kuma suna nan a ɗaure ma babu yanda za a yi su fito, dole sai sun biya kuɗin fansa bayan yaudarar da aka musu. Musamman wannan rikicin da ya fito, ta yanda ake ganin cewa rikicin nan da zai ɗauke hankalin ma'aikatan Libya, su ɗauke hankalinsu akan ruwa, kowa ya samu ya shige. To ku san irin waɗanda za ku je ku ba kuɗinku, ku san irin waɗanda za ku yi mu'amala da su, ku san irin hanyar da za ku bi a tafi da ku. Idan kuka ce hanyar irin wa'annan za ku bi, to suna da ma'aikatansu a ɓoye, sai sun zo sun haɗa mutum sama da 100, 200, 300 sun ɗaura su akan ruwa, sai kawai su turo musu ma'aikata kuma su zo su kama ku, a je a rufe ku, nan ma sai kun biya kuɗin fansa sannan a fito da ku. Saboda haka ya Allah, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wato jama'a, da Allah ku ɗan yi haƙuri, zan ɗan shiga abin da babu ruwana. To ba wai akan bawan Allah nan da ake magana a kansa, kamun da aka yi masa a Kano ne yake ban mamaki ba. Yanda na